Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, ina muke karanta muku littafi mai suna Sun Kashe Ta, wanda Hassana Abdullahi Yankuyi ta wallafa. Imam ya ci gaba da cewa, to amma bayan shekaru 3 sai muka sake gamuwa a ABU Samaru Zaria. Ta je wajen ƙawarta, haɗi da bawa ƙawarta ta saƙo, ni kuma na je da hajata ta siyarwa, wato 'yan kunna fashion da kuma sarƙoƙi. Muka ɗan yi hira sama-sama, inda take faɗa min wata hajiya ce daga Kaduna ta aiko ta da kayan ɗa'a. Ta kawo wasu matan, har a lokacin take faɗa min za ta yi fito na fito da hajiyar. Menene sunan hajiyar? Hadiza ta katse shi. Imam ya ce gaskiya a lokacin ban tambaye ta ba, amma bayan mun ɗan shaƙu da juna, tana kira na a waya mu yi hira. Ran nan na tambaye ta sunan hajiyar da take son ta yi fito na fito da ita. Sarayya ta yi dariya ta ce abin sirri ne, amma na yi maka alƙawarin zan faɗa maka idan na hattama bincike na. To amma abin da ya ɗaure min kai da Sarayya Mustapha shine yanda na ga tana facaka da kuɗi. Ta ce min hajiyar ce ke mata barin kuɗi. Tun daga nan na fara baya-baya da ita, musamman da na tambayi ainihin garinsu da tarihinta, ta ce min abin sirri ne. Yanzu na yanke hukuncin duk ranar ta dawo daga tafiyar da ta ce za ta yi, to zan ce mu rabu idan ba za ta faɗa min ko ita wace ce ba. Dan a ranar da za ta yi tafiyar ta ce in yi mata addu'a, bayan sun gama biki za ta yi tafiyar da ko ta dawo ko ba ta dawo ba, dan bakin rai bakin fama ne. Yanzu kana nufin har kuka rabu, baka san alƙiblar Sarayya Mustapha ba, bata faɗa maka garin su ba da inda take zaune, bata faɗa min komai da ya dangance ta ba, amma a Kaduna ta ce min tana zaune a wani gidan haya da ake kira da gidan 'yan makaranta. To Imamu, sai dai ka yi haƙuri ka ci gaba da yi wa Sarayya Mustapha addu'a domin ta amsa kiran mahaliccinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai kika ce hatsari ta yi a tafiyar? Ya salam, wayyo Allah na. Ya ɗora hannu a ka yana girgizawa. Hadiza ta fiddo da hoton gawar Surayya ta nuna masa. Yana kallo ya kau da kai yana fidda hawaye ya ce, waye ya kashe ta? Kun kama makashin nata? Shi muke nema yanzu, saboda haka zan baka lokaci ka je ka zurfafa tunani. Wataƙila a cikin hirarrakin da kuka taɓa yi, ta taɓa ambatan sunan wani ko wata da suke takun saƙa. Ka tuno ko ta taɓa saɓal da baka ta faɗa maka danginta ko garinsu, ga namba ta. Idan ka tuno wani baƙon al'amari sai ka doka min waya. Haka kuma idan muna son wani ƙarin bayani zan tuntuɓe ka. Hawaye yana bin kwarmin idanunsa yake faɗin insha Allah zan sanar da ku. Hadiza ta yi sallama da su ta kama gabanta cike da al'ajabin wannan al'amari. A mota ta zayyana wasu mai jama'a dukkan abin da ya wakana. Yanzu me kuka hango game da wannan murɗaɗɗen al'amari? A dogon bayanin fasa ya ce, ni na hango nasara. Tunda muka samu damar sanin sunan mamaciyar, wanda a da kuwa ba mu isa mu kira ta da kowanne suna ba sai mamaciya ko gawa. Nasara ta biyu kuma da muka samu shine sanin sunan gidan da ta zauna. Ina ji a jikina haƙar mu za ta cimma ruwa idan mun je. Mai jama'a ya ce, to amma dole ne mu sanya idanu sosai akan duk wani motsi na Imamu, don ya zama abin zargi. Ba mu sani ba labarin gaskiya ya ba mu ko kwa ya ɓoye wani muhimmin batu. Hadiza ta numfasa haɗi da kallon rubutun da ta yi ta ce, wai wace ce wannan Sarayya Mustapha? Ina ji a jikina kamar Allah dai ya jiƙanta. Yanzu dole za mu rabu gida biyu, wani zai je FCE Zaria ya binciko mana ainihin wace ce Sarayya Mustapha da irin dangantakarta da jama'a. Sannan a cikin jerin sunayen ɗaliban da aka ɗauka a shekarar 2013 ba za a rasa ganin ƙila ko da adireshin ta ba. Ni zan je gidan 'yan makaranta in yi bincike a can, saboda haka waye zai je FCE, waye kuma zai sanya idanu akan Imamu. A can gidan 'yan makaranta, mota ce ta yi fakin a gaban wani katafaren gida mai hawa biyu. A jikin babbar ƙofar gidan an yi manyan rubutu da Turanci da Hausa, gidan 'yan makaranta. Gidan 'yan makaranta gida ne na haya na mata zalla. 'Yan makaranta da mata ma'aikatan gwamnati ne a gidan. Duk da yake dare ne, amma akwai shige da fice na ɗaiɗaikun mata. A kusa da gidan wata mota ce ta yi fakin. Sautin waƙar Hamisu Breaker na fitowa a hankali. A cikin motar wasu mata ne guda biyu. Ramla ita ce ke zaune a mazaunin driver. Sanye take da wani tsadaddan leshi, ta ci kwalliya kamar za ta biki. Fuskarta ya ci hoda da jambaki. Wuyanta sarƙa ce fashion, haka ma kunnuwanta. Yatsun hannunta zobe ne na zinare, yayin da tsintsiyar hannunta kuma ke ɗaure da wani tsadaddan agogo. Yayin da ƙafarta ke ɗaure da wata siririyar sarƙa. Ɗaya ƙafar kuma zobe ne maƙale a yatsarta na tsakiya. Tana tauna cingam ta dubi ƙawarta ta ce, Baki ce min komai ba. Kin yi shiru, kin ba banza ajiya ta, kina ta sauraron waƙar yaron nan. Izzatu ta yi dariya tana faɗin, waƙar jarumar matan nan ce ta ɗauki hankalina. Sai ta ci gaba da min waƙar kamar ma ita ce mawaƙiyar. Cikin jin haushi Ramla ta kashe rediyon, sai a lokacin ne Izzatu ta daina rausayar, ta dubi ɓangaren Ramla ta ce, "Me kika ce ma?" Ramla ta watsa mata harara ta ce, "Cewa na yi na gaji da biyo ki gidan nan, ni gaskiya bai yi min ba." Izzatu ta katse ta da faɗin, "Ramla, ni kaina na gaji da zaman gidan nan, wallahi ba shi da maraba da zaman gidan miji. Mijin ma irin ƙanƙamo ɗin nan, masu tsananin matsolanci, wai a ce kullum da dokar da za a shimfiɗa wa mutum, har ta kai ta kawo an kafa dokar hana jona hita ko dutsen guga ko girki a wutar nefa, wai suna zuƙar kuɗi da yawa, haka fa hajiyar gidan nan ta faɗa." Ramla ta kwashe da dariya ta ce, "Lallai Allah ya haɗa ku da murɗaɗɗiyar mai gida. To duk ba ku kuke biyan kuɗin wutar ba? Ina ruwanta? Haka faran nan da na zo kika bar ni a duhu, yasa na yi zuciya na ce ba zan sake shiga ciki ba. Ni ban taɓa ganin gidan haya irin haka ba, in ban da rainin wayo, kuma ta same ku mata shi yasa take muku feleke. Ta yaya za a hana more wutar nefa? Hatta TV idan ka fiye kallo sai a kafa maka ƙahon zuƙa. Ban san dalilin da yasa kika nace da zaman wannan gidan ba wallahi. Akwai dalilin da yasa bana son barin gidan nan. Kin ga daidai gwargwado mace na da ‘yancin da ƙawaye da ‘yan uwa da abokanan arziki idan sun zo kawo mata ziyara za a bari su gana. Sannan kuma gidan yana kusa da makaranta ne shi yasa." Izzatu ta ƙare da hamma. "To idan dai kin aminta da ni, ina so ki nuna min ba kya ɓoye min komai na game da rayuwarki. Ki bar gidan nan a yanzu, ki je ki kwaso kayanki mu koma gidana. Idan batun zuwa makaranta ne, ga motata ni da kaina zan dinga kawo ki. Idan kuma kina ganin." Izzatu ce ta yi saurin katse ta da faɗin, "An gama ƙawalli." Har za ta fita daga cikin motar sai Ramla ta katse ta tana murmushi ta ce, "Ran nan da na zo ɗakin ki, da gani na sai kika ɓoye wasu kwalaye, shin kwalin maganin me kike ɓoyewa?" Izzatu ta yi shiru tana wasafa yadda za ta faɗa wa Ramla tana ɗauke da ciwon sanyi. Take ta tuno da mummunan furucin likita akan ta je a duba ta saboda ƙuraje da farin ruwan da ke fita daga gabanta. "Likita ta ce ciwon sanyi ya yi miki mummunar kamu, zan rubuta miki magani ki je ki fara sha, sannan ki zo da mijinki." Izzatu ta katse ta da faɗin, "Ya aka yi na kamu da ciwon sanyi? Ina ƙoƙari wajen kulawa da kaina fa, na ji kina kula da kanki, amma dai ya zama dole mijinki ya zo a yi muku gwaje-gwaje domin ina zaton." Ta miƙa mata takardar gwajin ƙanjamau ta ce, "Ki je lab a yi miki gwaji ki kawo sakamakon yanzu." Har yau Izzatu bata sake komawa asibitin ba, to wa za ta gabatar a matsayin miji? Amma duk da haka bai sa ta hankaltu ba. Ramla ce ta katse mata tunanin da ta lula ta ce, "Tunda ba za ki faɗa min magungunan da kike sha ba shikenan. Toilet infection ƙila nake da shi, menene abin ƙilantawa? Ɗaiɗai ne macen da bata da shi fa, da zan faɗa miki ina ɗauke da ke ma kina da shi?" Ramla ta yi dariya amma bata bata amsa ba, domin ba za ta iya faɗa mata tana ɗauke da HIV ba, wanda ko mijinta bai san tana da shi ba. Izzatu ta ɓalle murfin motar ta shiga cikin gida da sassarfa, yayin da Ramla ta bi ta da kallo haɗi da raka ta da murmushi. Cikin haka wayar Ramla ta ɗauki gunjin kuka. Ko da ta duba wayar sai ta saki ɗan tsaki sannan ta kanga wayar a kunnenta. Ramla da Izzatu sun haɗu da juna ne a wajen dina na bikin kazo nazo, wanda ƙawar Izzatu ta makaranta ta gayyace ta. Ramla kuwa ta samu gayyatar ne daga abokiyar kasuwancinta. A nan suka haɗu har suka ƙulla haramtacciyar alaƙa yau kusan wata 2 kenan. Ramla tana auren wani manajan banki ne wato HKY Bank mai suna Akila Maude. Akila Maude ba mazauni ba ne, da wuya ya yi wata guda a Najeriya. Ko da yaushe yana yawan fita ƙasashen waje. A faɗin Najeriya kuwa ɗaiɗaiku ne jihar da bai je ba. A cikin tafiye-tafiyen da yake yi ne ya haɗu da Ramla a Legas har ya aure ta. Sun yi zama na tsawon wata 2 a can sai aka cilla shi Enugu. Daga nan kuma sai ya dawo da Ramla mahaifarsa ya ajiye ta a ƙayataccen gidansa da ke garin Kaduna. Ko da yake an kai ruwa rana kafin Ramla ta amince da wannan tsarin har sai da yi mata alƙawarurruka masu dama, ciki kuwa har da cire batun kishiya a ajandarsa da kuma ba ta dama da ikon tafiyar da rayuwarta yadda take so wato ‘yanci. Ramla tana da ƙawayen banza da na wofi, amma hakan bai sa ta taɓa gayyatar su muhallinta sun kwana ba sai akan Izzatu. Amma in dai batun masu kawo mata ziyara su wuni ne, wannan ba a magana. A rana sai ta samu masu ziyara kusan 3 ko 4. Ko da yake takan fake da sunan siyayya suke zuwa yi. Farar ɗaya idan kuka ga Ramla ba za ku kira ta hatsabibiya mai halin banza ba, wato macijin sarika noƙe ce. Izzatu yarinya ce matashiya mai matsakaicin kyau mai shekaru 21 wacce ke karatu a Kasu, 'Yar asalin garin Bunkure ce da ke Kano. Izzatu ba ta da tarbiyya ko kaɗan, tun a makarantar kwana ta lalato tarbiyyarta, shi yasa ta gagari iyayenta. Ganinta da mugayen ɗabi'u ya sa mahaifinta Malam Ilo ya ƙi yarda da ci gaban karatunta zuwa jami'a. Sai ga Izzatu a Kasu ba ma jami'ar jihar su ba. Ba a san ransu take karatu ba, sun fi so ta yi aure. Ƙarar buɗe ƙofar da Izzatu ta yi ne ya sa Ramla ta datse dogon tunanin da ta lola tun bayan gama waya da mijinta. Ta kalli Izzatu sama da ƙasa ta ce, "Ina kika bar kayan naki?" Izzatu ta zauna sosai sannan ta ce, "Yi haƙuri da barinki da nai kina jira na. Wallahi wacce muka kama ɗakin tare ce ba ta nan." "Wace ce haka?" "Surayya ce." "To ina ruwan Surayya da batun bi na gida? Me yasa kika haɗa ɗaki da ita? Anya babu wani abu a tsakaninku kuwa?" Izzatu ta taɓe baki ta ce, "Wallahi babu komai sai na zaman tare. Dalilin haɗa ɗaki da ita kuwa shine lokacin da na zo ina neman ɗakin haya. Kuɗin da aka faɗa min sun yi yawa, ba zan iya biya ne kaɗai ba. Shi yasa muka yi haɗin gwiwa muka biya kuɗin ɗaki ɗaya. Kin ga ai na samu kuɗin yin rajistar makaranta, dama ban kammala ba. Amma wani abin takaici shine kuɗin da muka biya na wata ɗaya ne, har mun cinye mun shiga wani watan. Bata kawo ba balle mu haɗa mu sake biya. Yanzu kuwa hajiyar gidan nan ba za ta bar ni in fito ba mu biya bashin da ake bin mu ba. To ke me yasa kika bari har Surayyan ta tafi ba tare da ta biya kasanta ba?" Izzatu ta numfasa ta ce, "Ba tafiya ta yi ba, dan kayanta suna nan babu abin da ta ɗauka. Ban sani ba dai ko gida ta je, amma ina kyautata zaton za ta dawo." Ramla ta taɓe baki ta ce, "Ke dai kawai akwai wata a ƙasa a tsakaninku, shi yasa ba kya son ki bi ni gidana." "Haba Ramla, a gaskiya bana son mijinki ya zargi wani abu ne." Ramla ta watsa mata harara ta ce, "Sam wannan bai isa ya zama hujjar da zaki ki zuwa muhallina ba. Dan ba ni da miji, zaman kaina nake yi." Izzatu ta zaro idanu waje, bata zaci Ramla za ta ce bata da miji ba, duba da yadda take facaka da dukiya. Ramla ta katse mata tunanin da take yi ta faɗin, "Yan sai yaushe kenan, to amma me yasa ba za ki ci gaba da neman ta a makaranta ko wajen ƙawayenku ba?" "Ke kuwa Ramla kamar baki da Hausa, kin san Allah, ni fa ban san Surayya ba, ban san kowa da komai nata ba. Haɗuwar mu da ita duka-duka bai wuce sati 2 ba. Tunda na lura ba mai son surutu ba ce na kiyaye kaina, ta fi son ta yi ta chatin ita kaɗai, wani lokacin ma idan tana gida, to ni kuma ina makaranta ko wajen wata sabga ta daban, ko kuma idan ina gida ya zamana ba ta gidan. Zan iya rantsewa ban san alƙiblar ta ba." Ramla ta kunna motar ta tana hararar Izzatu, ta ce, "Kya ji da shi dai ciwon ajali a ɗan yatsa. Zuwa gobe idan bata bayyana ba sai ki san abin yi, sai mun yi waya." Ramlat ta kama hanyar gida, ita kuma Izzatu ta dawo ɗaki tana mamakin inda Surayya ta dosa tsawon sati babu ko waiwaye. Ai ko uwa ka ubanka suke yi kullum, ya ci a ce idan za ta yi nisan zango ta faɗa mata. Jan numfashi ta yi a daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara, ta ɗauko tana murmushi ganin sunan Ramla ne a allon wayar. A can Kasu kuwa Izzatu ce ta fito daga ɗakin ɗaukar karatu a kasalance. Amma duk da ɗimbin gajiya da yunwar da ta kawo mata hari bai hana ta keɓe kanta a wani saƙo don ta gyara fuskarta da mai ya tsatsafo mata ba. Ta buɗe jakarta ta fiddo da jambakin ruwan hoda ta shafa a laɓanta. Sannan ta bi fuskarta da tsadaddiyar hoda haɗi da su hodar ido wato eyeshadow. Da ta hattama ta manna abin hanci, ta ɗaura sarƙar ƙafa haɗi da maƙala zoben ƙafa, sannan ta bi jikinta da kallo. Hakan bai gamsar da ita ba sai da ta ƙura wa fuskarta idanu a ɗan ƙaramin madubin kayan kwalliyar, ta ga ta yi zanzan. Ko wacce ta fito wanka yanzu ba za ta gwada mata ƙyallen fuska ba. Tana murmushi tana fesa turare, duk wanda ya wuce sai ya waigo ya sake shakar ƙamshin turaren. Sannan ta tako a hankali zuwa cafeteria inda za ta ci snacks ɗinta da ɗan juice, amma ko da ta iso sai ta yi turus saboda rashin ganin motar ƙawarta Ramla. Hakanan ta zauna a gajiye tana ‘yan tunane-tunane har zuwa lokacin da ta tambayi kanta, wai dan me nake yin karatun nan, dan me mutane ke karatun boko, dan su yi aiki ko kuwa dan kawai a kira su da 'yan boko? Kai ni fa na gaji da karatun nan. Ba dan bana son zaman gidan aure ba, da na cika burin baba na yi aure na kamar yadda yake muradi. Wata 'yar ajinsu ce Tali ta yanke mata taɗin zucin da take yi tare da faɗin, "A'a, kaga 'yan matan gaya masu kyau da tsada, menene sirrin ne? Dube kifa kamar ba daga ɗaukar lectures kika fito ba. Sai ka ce yanzu kika tsalo wanka, wa kike jira ne haka?" Kamar Izzatu ta share ta, don wani lokacin Tali ta fiye shiga shirgin da ba nata ba, da son jin yadda aka haifi mutum. Ba da ita zaka kasa abu ba, amma kafin ka farga har ta kwashe. Izzatu ta kau da kai wani wajen daban ta ce, "Barzahu zani, shi yasa kika ga na ci ado haka." Tali ta tunzire da dariya, maimakon ta ji haushi sai ta ce, "Aje lafiya, ni kan ban shirya zuwa barzahu yanzu ba, ko ke ma na san da walakin gora a miya, ki ba a sanni 'yan mata."
Ta wuce tana mata wani irin mugun dariya. Izzatu ta mai da hankalinta wajen wayarta da ke ƙara, da ta duba sai ta ga sunan Ramla. Kafin ta amsa ta ji tsayawar mota a kusa da ita. Babu ɓata lokaci ta miƙe fuska a ɗaure ta isa ga Ramla da ke zaune a mazaunin driver. Babu ɓata lokaci Ramla ta cilla motar kan titi cikin gwanin cewa, sannan ta kalli Izzatu da ke shan mur ta ce, "Wa ya taɓo min ƙawallina? Wallahi karatun nan yana bani kashi. Wai shin Ramla, dan me ake karatun boko ne? Ina nufin bayan mutum ya gama primary da secondary, me yasa ake son a ci gaba da karatu? Allah karatun nan ya ishe ni, a dole nake yin sa domin da shi na fake ina sha'anina." Ramla ta numfasa ta ce, "Akwai dalilai masu yawa da kan sa mutum faɗaɗa iliminsa. Kin ga kamar ni zan iya cewa na faɗaɗa karatuna ne ba don in yi aiki ko don neman kuɗi ba, sai don a ce ni mai ilimi ce, in kuma fita daga sahun jahilai. Kin san kuwa wani mawaƙin Hausa ya ce duk wanda ba shi da ilimi da shi da jaki ba su da maraba. To amma ke me yasa kika damu kanki da son sanin dalilin da yasa mutane ke faɗaɗa iliminsu na boko?" Izzatu ta numfasa ta ce, "Haka kawai tambayar ta addabi zuciyata." Ramla ta yi tsaki ta kauda wannan batun ta sako wani. "Wai ya batun Surayya ne, ta dawo kuwa?" "Wallahi har yanzu gashi yau kusan sati 2 kenan. Ni kaina abin ya dame ni. Fatan dai ba wata babbar matsala bace ta auku da ita. To kin tambayi Hajiyar gidan ko ta san inda ta je?" "Hajiya, ai bata san komai akan Surayya ba. Mai gadi fa, kin tambaye shi ko ta faɗa masa inda ta je?" "Ke matar nan fa zurfin ciki gare ta, kin ga dai ɗakin mu ɗaya da ita ko? Amma wallahi ba zan karar da komai nata ba. Ke ko waya take yi ƙaryar ki ji me take cewa, balle ki san da wa take magana. Babban abin ɗaure kai shine ban taɓa gani wani ko wata sun zo wajen ta ba." Ramla ta gyaɗa kai ta ce, "Allah ɗaya gari banban. To yanzu ke da zaki bi ni, yaya zaki yi da kayanta da ke ɗakin ku? Kada ki bar mata kayan daga baya a sace mata wani abu a zo ana kuka da ke." Izzatu ta faɗa a lokacin da motar ta yi fakin a katafaren wani babbar ƙofa. "Dama abin da na tsayar shine idan kin amince zan tafi da kayanta zuwa gidanki, in bar lambar ta ko adireshin inda za ta same ni, sai ta amshi kayanta idan ta dawo. Tunda komai nata mai tsada ne, gaba ɗaya suturanta babu mai arha." Take Ramla ta bata goyon bayan tahowa da kayan Surayya. Don so take ta ga wannan Surayyar wace irin mace ce mai girman kai haka, ita wace ce da bata hulɗa ko magana da kowa, ita wace ce da ba a san alƙiblar ta ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Izzatu ta haɗa kayanta da na Surayya suka sako ƙasa wajen mai gadi. Mai gadi yana ganin ta yi miƙe yana faɗin, "Dama Hajiya ta faɗa min yau ne zaki tashi, fatan dai ba wani matsala kuka samu da ɗaya daga cikin mutanen gidan nan ba ko kuma ita Hajiyar?" "A'a, babu wata matsala. Sai dai Hajiyar ce ta ƙi yarda in bar kayan Surayya a ɗakin, wai sai dai in tafi da shi tun da ɗakin mu ɗaya. Ita bata san komai nata ba. Yanzu ga takardar nan na rubuta adireshi na a ciki. Duk ranar da Surayya ta dawo ka bata, za ta ga inda za ta same ni." Baba mai gadi ya karɓi wasiƙar yana faɗin, "Ni ma fa wallahi ko kashe ni za a yi ba zan iya fasalta kamannin Surayya ba, ban taɓa ganin mace irin haka ba. Sai fa ta shigo gidan nan amma ta tafasa a sauke ba za ta ce min ba, ko da yake sai nake ganin kamar a buge take shigowa." Hon ɗin motar Ramla ne ya sa Izzatu ta katse baba mai gadi, ta kawo kyautar kuɗi ta bashi ta fita da sauri, shi kuma ya ɗaukar mata wasu kayan ya raka ta har wajen mota. Tunda Ramla ta samu sa'ar gayyato Izzatu gidanta ta tura ƙaninta hutun dole. Shi kuwa malamin da yake koya musu karatu ta gama wasafa abin da za ta yi masa wanda ba zai ƙara marmarin zuwa koyar da su ba. Bayan sallar la'asar mai gadi ya yi sallama da Ramla yana mata albishir ɗin zuwan Malam Muttaka. Ta ce, "Ka je ka faɗa masa yaran sun tafi hutu, kuma ni bana jin daɗi ya je sai na neme shi." Bayan minti ɗaya mai gadi ya sake dawowa ya ce, "Malam Muttaka ya ce ki leƙo, saƙo zai baki." Ranta a ɓace sosai, a fusace ta ce, "Ka je ka ce ya baka saƙon ka kawo min, ko kuma je ka kawai bari in je in karɓa." Mai gadi yana ba da baya, Ramla ta saka wasu shegun kaya fan ɗarin ka tsirara, sai ta ɗora ƙaton hijabi a sama, ta doshi farfajiyar gidan da suke ɗaukan karatu. A zaune bisa kujera ta samu Malam Muttaka, hannunsa riƙe da wata doguwar takarda, kansa a duƙe. Sai da Ramla ta ƙare masa kallo sannan ta yamutsa fuska ta ce, "Gani malam, an ce za ka bani saƙo ko? Ina saƙon yake?" Bai ɗago kai ya dube ta ba, ya miƙa mata takardar da ke hannunsa ya ce, "Ga wannan ki karanta a tsanake, amma kada ki bari Alhaji ya gani." A gadarance ta ce, "Ai ba sai na karanta ba, za ka iya karantawa. Babu kowa daga ni sai kai, don haka ina jin ka." Ta samu wuri ta zauna tana hura hanci, karanta ya kama zaki.
Malam Muttaka ya ce, "Nasiha ne dama na taho in baki a rubuce don zai fi zama a ranki fiye da in karanta miki. Amma tun da haka kika zaɓa shi kenan." Ya warware takardar ya fara karantawa. Hajiya Ramla, Allah yana son ki da rahama tun da ya rufa miki asiri. Ina jin ni kaɗai ne a gidan nan na fahimci halin da kike ciki na halaka. Ki tuba ki koma ga Allah tun kafin asirinki ya tonu a wajen mai gidanki, tun kafin fushin Allah ya sauka a kanki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi girman abin da nake jin tsoron akan al'ummata shine aikin mutanen Annabi Lut. Menene aikin mutanen Annabi Lut? Shine luwaɗi da maɗigo. Allah ya tsare mu. Hajiya Ramla, a wani hadisin sau uku a jere manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsine ma wanda ke aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya tsine ma wanda yake aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wanda yake aikata irin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wanda yake aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Malam Muttaka ya tsagaita haɗi da kallonta, sai ya ga tana hararsa, alamun nasihar ma bata samu matsuguni a cikin zuciyarta ba. Hakan bai dakusar masa da ƙuduri da kyakkyawar niyyarsa ba, ya ci gaba da faɗin, bari ki ji kaɗan daga cikin illar yin maɗigo. Maɗigo yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da Ubangiji ya ƙyamata, shi yasa duk mai yin zai haɗu da fushin Ubangiji, haɗi da waɗannan illolin. Akan iya ɗaukar cututtukan zamani ta hanyoyin maɗigo. Yin maɗigo yana raunata imanin mace, sannan yana gusar da kunyarta gaba ɗaya. Fushin Allah yana sauka ga masu wannan aikin, gushewar mutunci a idon mutanen kirki. Ga masu yin wannan aiki sukan samu kansu a cikin ƙuncin rayuwa. Rashin yin kyakkyawan ƙarshe ga masu aikata maɗigo, sai kuma rashin sha'awar aure. Sannan kuma za a kai lokacin da mace ba ta sha'awar. Tsakin da Ramla ta yi ne ya sa ya dakata da karatun takardar, ya cika da mamaki, sai kawai ya nannaɗe takardar ya mayar da ita cikin aljihu, sannan ya ɗan kalle ta haɗi da ci gaba da cewa, Hajiya Ramla, ke fa uwa ce, ba za ki ji daɗi a dinga aikata baɗala da 'ya'yanki ko ƙannenki ba, ko kuma dai wani naki, to balle a ce ke da kanki ne kike aikata alfasha irin haka. Ku fa mata ku ne iyayen al'umma, ku ne katangar al'umma. Tsakani da Allah idan mijinki ne kika kama yana neman jinsi irin nasa, yaya za ki ji? Wanne irin nasiha za ki yi masa? To don Allah ki yi wa kanki faɗa, kada ki sake, balle ki yi kuskure har Alhaji ya gano halin da kike ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.